Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Silar kafar sadarwa. Babi na 32. Tamfaɗaɗɗen da suke tare ne ya ɗauka yake faɗa min maganganu marasa daɗin ji. Ba shi ƙirjinsa ya riƙa ya rinƙa faɗin, "Khadija, Allah ya isa. Khadija, kin cuce ni, wayyo Umma, ƙirjina, Umma, zan mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Umma ta gigice ta je ta kirawo likita. Abubakar bayan an kashe wayar ne ya dinga shekewa da dariya. Ya ce Allah ya sa wani ya ƙara kira ta. Jikin madubinsa yake ganin Diza na motsi, alamar ta farka. Ya ce ai in kin farka ma kin farka a daidai tun da mun shigo Maiduguri. Idan ta dinga murtsukewa da hannuwanta tana hamma. Abubakar ya dube ta, "Diya, kin tashi ko?" Ko kallonsa bata yi ba, da shike ta taɓa bashi adres nata kuma CBN quarters kowa ya sani, bai tsaya ya tambaye ta ina zai sauke ta ba. Magana yake ya ce yau wata burinta ya cika, ta dawo gidanta. Idan ta ga dama ta cika alƙawarin da ta ɗaukar wa kanta, in kuma bata ga dama ba ta bijire, sai na tona mata asiri, duniya ta yi Allah wadare da ita, sai na cusa mata bakin ciki da sai ta yi nadamar zuwan ta duniya. Fakin yayi ya ce mun iso, ga wayarki, ga akwati da kayayyakin sawa. Ta dube shi ta ce ba na buƙata. Ya ce oke, kin fita a hannuna, zaki ce zaki bijire min ko? To a nan komai zan iya yi miki. Kin san tinted glass, ko me na yi ba mai sani, ko ihu kika yi ba mai ji, ba mai ceton ki. Saboda haka ki kiyaye fushina, abu ne mai sauƙi a gurina in mai da ke inda kika dawo. Ko zaki iya musu? Ki karɓa na ce. Ta karɓa, sannan ya ce mata a daren nan nake so ki buɗe WhatsApp saboda ina muradin ki. Allah sarki my baby, yau zan yi rayuwar kaɗanci ba ma abociyar ɗeba kewa. Daren yau dare ne mafi muni a rayuwata. A yi min kisan na ban kwana tare da kalamai masu daɗi. Kin bar ni ina ta zuba. Khadija shiru ta yi, bata ce uffan ba. Ita ƙoƙari take ta buɗe ƙofar. Cikin tsawa ya ce na baki izinin buɗe ƙofar ne ko na ce ki tafi? Wallahi wallahi Khadija, kin ji na yi miki rantsuwa har sau biyu ba. In ba kya kiyaye fushi na zaki koma inda kika fito. Ke da ki kalli jama'a da iyayenki har abada. Zaki yi abin da na saki ko kuwa? Haka Khadija ta rungume shi tana kisan nasa tana faɗa masa kalamai masu daɗi. Da shike tinted glass ne motarsa, ba masu kallon su, amma yanayin wajen ba a fiye wucewa ba. Ai Abubakar hankalinsa tashi ya ƙara, shi ma ya dinga shafar ta. Kawai ta ji ana ƙoƙarin cire mata zub. Kuka ta fara ta ce haba dai, nan fa idan duniya ne. Ya kullum burin ka tozarta ni ne? Oke, ya ce mata to bari mu je hotel kawai. Man ya fi mutunci ko? Ka rufa min asiri ka bar ni in tafi. Dariya ya ce ki bani minti 10 in ji daɗi na a nan in sallame ki, ko kuma mu je hotel gobe in dawo da ke gidan mijinki. Ai da mun alƙawarin mu a waya gobe muka yi shi. Kayi abin da kake so, ta ce masa. Ya ce sharaɗi na daidai da atishawa kar ki kuskura ki yi min balle ihu. Ke kuskura kika yi zan ja motar ta. Kuma kin san na rantse miki a baya ke da ganin cikin duniya har abada. Ni na yafa batun ɗaurin auren ma, mu ci gaba da rayuwar da muka saba. Mu hayayyafa a haka. Kuma ko kin yi ihu a irin wannan motar ba mai jinki. Ta dube shi ta ce na ce maka na amince ka yi duk abin da kake so. In ma kaga za ka iya sis a irin wannan yanayin, ga fili ga mai doki. Abbakar ba tsoron Allah haka ya dinga shafar sassan jikin Diza yana sumbata, ita ko motsi ba ta yi. Ya gama jagwalgwala ta yana faɗin Diza, in kin ga na rabu da ke to fa bana numfashi. Ina yawan nanata miki maganar nan don ki kasance cikin shiri ne ki bijire wa zuciyarki duk wata kuɗubar da za ta miki na rabuwa da ni. Muddin dukkaninmu muna raye dole mu kasance ƙarƙashin inuwa ɗaya. Ya ja mata zub na kayanta ya ce ƙara yin kwalliya saboda ya ɗan goge. Ya buɗe ƙaramar jakar hannunta ya miƙa mata. A dole ta fara kwalliya, ce canca kwalliya fa za ki yi fiye da na ranar aurenki. Tana yi yana kallon ta har ta kammala. Ba inda bata fente ba, irin dai kwalliyar zamanin nan sai da ta yi. Ya dube ta ya ce you look beautiful. Sauran a shafa turaruka. Ta ce dai har yanzu fa ban daina kamshi ba fa. Idan na shafa zai hau kaina. Ki shafa na ce. Ba hawa kai ba, mutuwa zaki yi. Ni ina son duk wanda za ku fara kicibis da shi ya ganki a kyakkyawar yanayi ba na wahala ba. Sannan kina kamshi, ga diresin na ke tire ni. Ke da kanki kin san na kula da ke. Dole ki je wajen jama'a a siffa mai kyau. Haka Khadija ta fesa dukkanin turaren da ke bak nata, ya sumbaci labbanta ya ce you can go. Tana ƙoƙarin buɗe ƙofar ya ce ni ba za a maida min da sumbar ba. Ta maida masa tana mai faɗin I love you dear. Shi ma ya ce I love you too ko kefa. Ya buɗe mata ƙofar ta fice a motar, ko ɗan kwali babu bare mayafi a jikinta. Saboda Abubakar ya hana ta sanyawa. Tana tafiya tana jin kunya yanayin da take. Abinka da wacce bata saba ba. Tana shiga harabar kwata sai ta motar sai ya nufi gurin abbansa don duba sa. Khadija site nata ta nufa ta na.
Sun karo wajen ta ga a buɗe, ta ce, "Bash kuma dawowa gida ne yayi?" Zuciyarta na buga amma tana addu'a a zuciyarta. Tana shiga ta yi kicibis da Salman kanin Bash ya zo ɗaukar abu. Yana yin ganinta da yi cikin kwalliya da matsatsin sutura, ga wani kamshi da ke fita a jikinta, kamshin kamar zai hau kansa. Ya ce, "Mafarki nake ko ido na abin da yake gani gaskiya ne? Anti, ke ce kuwa?" Abin ya bashi mamaki, ya ce, "Anti, daman kina nan kina duniya kika bar muna ta shan wahala a kanki. Anti, wannan wani irin sutura ne haka a jikinki? Ko mayafi babu? Wannan ba suturar 'ya'yan musulmai ba ne. Kuma da aurenki?" Khadija kunya ta gama cika ta, ce, "Salman, kar ka hukunta ni bisa laifin da baka san dalilin yin sa ba." Ya dube ta ya ce, "Ba ni da lokacin ki, kuma irin yanayin da na ganki ya bani amsoshin tambayoyin da muka daɗe muna yi miki. Tunda kika bata ba mu samu amsar su ba, gashi yanzu a lokaci kalilan na samu amsar. Allah wadaran mai cin amana." Ya shiga mota ya tafi. Khadija dishi dishi ta fara jin idan tana yi, ta nemi waje ta zauna. Karar hon na motar Salman ne ya tayar da baba mai gadi, ya buɗe masa gate. Yanayin gidajen CBN quarter site site ne, to shi ba shi ya gyara site nasa sosai har gate yayi. Sannan da ƙaramin ƙofa, shi koyaushe a buɗe yake, sai dare idan ya tsaka ne ake rufe shi. Gate ɗin ko a rufe yake koyaushe, sai in za a fita da mota ake buɗe shi. Bayan Salman ya fice ne sai baba mai gadi ya hango kamar mutum daga zaune a nesa. Ya ce, "Ikon Allah, wa ya shigo gidan nan ban sani ba?" Yana ƙara ya ido biyu da Diza ya fara salati yana faɗin, "Hajiya, dama za a ganki. Hajiya, kin sa duk hankalinmu ya tashi na rashin ganinki. A tunaninmu an sace ki. Amma yanayin da na gankin nan ba a cikin wahala kika fito ba. Kin kai yadda kika yi bulbul da ke, gaskiya Alhaji da zai ganki ba zai gane ki ba. Sai dai kuma shigar taki kamar na su Ingozi da ba mu na Hausawa ba, ko dai daga Enugu State kika zo?" Diza a cikin zuciyarta ta ce, ga maganar Abubakar ya fara tabbata. Baba mai gadi ma ya fara furta abin da Abubakar ya ce, idan an ganni dole a ce na ji. Ɗaya saurana wasu kuma. "Hajiya, ya kika yi shiru kin bar ni ina ta zuba? Dan Allah ni ma a taimaka a kai ni inda kika fito, ko tsufa na zai buya na koma dan saurayi irin yan shekara 25 haka." "Kai ni ka cika ni da surutu, kana ta zuba kamar kanya. Faɗi ba a tambaye ka ba." "Hajiya kenan, kin manta halin nawa kenan. Hajiya, yau mayafin ma gauyanci ne sa shi ko? Gaskiya duk inda kika je kika dawo wannan wayayu ne. A ina Alhaji ya taɓa barin ki haka kullum kina rufe karab?" "Hajiyar mu ai tunda kika tafi Alhaji ya dinga jinya, da aka sallame sa gidansa ya koma da zama. Wai ba zai iya rayuwar gidan nan ba ba tare da ke ba. Ita ma Baba Talata ta tafi ƙauyen su, ni kaɗai nake rayuwa kamar maye. Kai lale marhaban da zuwa, na manta ban yi tarba ba. Ina ta zuba amma daɗi ne ya sanya hakan. Bari in zama mutum na farko da zan fara yi wa Alhaji albishir na zuwan ku. Na san idan na fara yi wa Alhaji albishir ina iya samun kujerar hajji ma." Tsaya ta ce masa, "Ban nema ba, ya riga ya san da zuwa na. Yanzu gidansu zan je in gaishe da su Umma." "To Hajiya, dan Allah ke da Alhaji ku dawo a daren nan. Na yi kewar rashin ku, kai yanzu rayuwata za ta koma daidai, a baya a karkace take. Amma Hajiya, da kin buɗe akwatinki idan da mayafi ki yafa. Kin san rayuwar nan ba irin rayuwar inda kika je kika dawo ba ne." Ya fara so ƙiyarsa yana faɗin, "Hala Hajiya kudu kudu kika yi. Enugu ne ko Onitsha ko Abia? Idan irin wannan shigar sai su Ingozi ko Cinyere. Kai dai ka girma baka san ka girma ba. Daga America na zo ba Enugu ba, ba Onitsha ba. Ki ce a jirgi kika sauko, ashe kin haɗu da su George Bush. Ya ma sunan firistann nasu na yanzu? Ban sani ba. Haba Hajiya, ki dawo a ƙasar ki ce baki sani ba. Na tuno Donald Trump. Da fatan kun yi musabaha da shi. Dan Allah ka bani wuri, ina da abin yi, zan yi gaba. Amma na san kin manta shugaban Najeriya ba. Bari na tuna miki sunansa, General Muhammadu Buhari. Tsoho mai ran ƙarfe na Borno kuwa jihar ki sunansa mai girma Professor Babagana Umara Zulum. Ana masa lakabi kuma da Buhari Borno saboda kyawawan ɗabi'u nasa. A tarihin Borno fa aka ce ba a taɓa gwamnan Prison ba. Baba mai gadi, baba mai gadi, baba mai gadi. Na kira sunanka sau uku, to ka ja girman ka, bani da ra'ayin jin shirmanka dan ba shine a gabana ba. Ka bani wuri. Allah ya huci zuciyar Hajjajin Alhaji. Cikin sanyin jiki yayi gaba, ta buɗe akwatin da Abubakar ya bata, ta gama kare yake da kayan sakawa da na shafe-shafe da turaruka. Sai dai kayayyakin da ta gani duk ba za ta iya saka su ba ta ba. A yadda kayan jikinta yake yafi na cikin akwatin mutunci. Ta ce, "Na shiga uku. Yadda Salman ya ganni inda Abash ne muka haɗa ai idan akwai abin da ya fi saki zai yi min. Dan suturar da ke jikina kowanne irin suna mutum ya kira ni da shi bai yi laifi ba. Kuma Abubakar saboda mummunar ƙudurinsa ne ya sa ni yin hakan. Kuma in tozarta to Allah ya fi ka, shine jagora na. Ni Khadija ban isa in fita a haka ba. Duniya ta ganni gashi naira bani da shi, ba ATM tare da ni, balle in je in cire kuɗi in sayi rigar mutunci in sa. Transfer ma wa zan yi, wa zai bani kuɗi?" Zuciyar ta ce ta raya mata ta kira 'yan gidansu.
Mana ta ce ga ta a gidan, ta zo mata da sutura. Wani sashe na zuciyar ta ce mata, kul a irin shigar da ke jikinki, kar ki yi fatan wani naki ya ganki. Hawaye ne yake zubo mata, ta ce a duniya akwai mugu a zalumi irin Abubakar kuwa? Ki na gidana ma sai da ya raba ni da shi. Ai da yanzu na buɗe gidan. Shi dai na fuskance shi, duk abin da zai jefa na kunci shi yake so. Wanda ba da ne ya faɗo mata akan ta sayar da wayar da Abubakar ya bata, saboda riƙe wayar ma a hannunta ma hatsari ne, saboda ba shi ba ƙaramin waya ya santa da ganin wannan wayar ma wata wutar ce za ta ƙara ruruwa. Baba mai gadi ta kwala kira ya zo, ta dube shi ta ce, "Baba mai gadi, ina son ka yi min wani taimako ne." Ta miƙa masa hansa ta nata, ta buɗe akwati, ta ɗauki receipt da kwalin wayar, ta ce, "Post office nake so ka je ka sayar min da wayar nan. Na san baka san inda yake ba." Ta nuna masa receipt. Da shike yayi dan karatu kaɗan ya ce, "Kai, wallahi kuɗin wayar nan ai zai ciyar da 'yan ƙauyen mu. Ni yanzu ba surutai nake buƙata ba. A sayar min da waya, kuma na san za su ce ya zama second hand. In har za ka yi rage, kar ya wuce 10,000 akan price na receipt." To ya ce, "Yanzu ki kawo kuɗin a daidaita." Ta ce, "Ba mai gadi, na san ba za ka rasa kuɗin da zai kai ka post office ba. Idan ka je na dawo sai mu yi lissafi, kuma dan Allah ka tsaya a Monday Market ka siyo min habaya da hijabi." To ya ce, ya fice. Baba mai gadi mai jima ba sai gashi ya dawo. Khadija ta ji daɗin amanar sa don komai bai ɓoye mata ba, sai da ya fayyace mata ta yi masa godiya. 5,000 ta bashi a cikin kuɗin ya dinga godiya da addu'a. Ya gaba abinsa, ita ko a take ta cire ƙananan kayan jikinta, ta sanya doguwar rigar, ta sanya hijabin. Baba mai gadi ya zo ya dube ta. "Yanzu kika zama yar Maiduguri, da ina miki kallon cinyere." Ka ji da shi ya ce ciwon ajali a ɗan yatsa ba. Ta miƙe ta ce, "Sai kuma mun haɗu." Ya ce, "Ai hajiya, a yau da daddare ma za a haɗu. Uwar gida ta dawo, ai dole an goma ya dawo." Bata bashi amsa ba, ta yi gaba ta tsaya a bakin titi, sai ga mai adaidaita, ta ce, "Post office zaka kai ni." Daidai jagwal. "Okay hajiya, kina iya shiga." Post office suka je, ta sayi exactly phone da bashi ya bata, ta daura sim card nata akai, ta ce, "Direba, sai haƙuri fa, za ka yi yawo da ni." Ce mata yi ba damuwa, hakan ai shine sana'ar mu, ko ina kika ce za a kai ki. Ta ce, "To yanzu UBA Bank za ka kai ni, kuma ka jira ni." Khadija ta shiga bank ta cika deposit slip, kuɗin da ta sayar da wayar ta ajiye a account gudun zargi a ganta da maƙudan kuɗi. Ta riƙe, sannan a take aka yi mata sabon ATM card, dan bata san ranar komawar ta gidan Bash balle ta ɗauki ATM card nata ba. Ta ce wa direba, "Miloniya Kwata za ka kai ni." Bayan ya sauke ta ne yana godiya ce, "Hajiya, kyautar kin nan a daidai kika yi shi. Daman aure na ya kusa." Ya daga wani kaya ya ce, "Ai ruki nasa wannan ta zama 'yar Indiya. Kai ki ce rayuwar Indiyawa za mu yi. Allah dai ya saka da alkhairi. Allah ya kare ki da sharrin masu sharri." Amma ta ce, "Yanzu nawa ne kuɗinka?" "Haba hajiya, ba abin da zan karɓa irin wannan ihsanin." Ta ce, "To ni ma na gode." Ta shige gidan su Bash. Kamar daga sama 'yan gidan su Bash suka ga Khadija. Anti ya kaka ce abokiyar zaman umman Bash ta zo ta rungume ta tana faɗin, "Mafarki nake ko Khadija ce ta dawo?" Ta shashafa Khadija ta ce, "Alhamdulillah, farin cikin gidanmu ya dawo. Yanzu daman nake shirin zuwa dubo mai gidan naki, yana ofis ya faɗi. Aka kai shi asibiti. Ai tunda aka rasa ki Bashi yau fari gobe tsumma. Yau yana da lafiya gobe babu. Yau karo na biyu kenan ake admitting nasa a hospital. Khadija, kin dawo, cuta ya warke, yanzu ki zauna ki dan ci wani abu sai mu tafi." Khadija ta dube da ta ce, "Anti, ba zan iya cin komai ba, mu je kawai in ga Bashi." "To tunda haka kika ce, bari Musa direba ya zo ya kai mu kawai. Ai sa'a ma kika yi ya tarar da ni, da dukan mu za mu tafi asibiti." "To sai ni ina da baƙuwa, yaya ta ce bai kamata na sallami baƙuwa ta ba lokacin tafiyar ta bai yi ba. In zauna a duk lokacin da ta tafi sai in same su a can. Kin ga tafiyar ta ko minti 10 bai yi ba. Ashe dai da rabon ni zan fara ganin ki ne hakan ta kasance."
Antiya Kaka da Diza suka nufi ɗakin da aka riƙe Bash suka yi sallama. Bash na ɗagowa ya ido biyu da Diza ya fara faɗin, "Umma, ga munafukar ta zo, Umma, ga ta nan matuciya. Ta fice, ba na son kallon ta, na tsane ta." Antiya Kaka ta ce, "Haba Bashir, Khadija ce fa farin cikin ka. Ni a tunani na kallon ta zai sanya ka samu waraka. Macen da ka jima kana mai kukanka ga Allah da bayyana ta. Yau Allah ya bayyana maka ita, zaka dinga wannan furucin. A tunanina idan aka cire albishir na shiga aljanna a gare ka, ba albishir da kunnuwarka za su zo ji kamar albishir na bayyanar Khadija." Anti, wannan maganar a baya kenan, a lokacin da Khadija take tsaftatacciya, ba a yanzu ba da kazanta ta dabaibaye ta ba. Ai albishir ɗin mutuwa ma zai fi daɗin sauraro a gare ni da albishir na wannan annobar. Salman ne ya shigo, yana ganin ta ya ja dogon tsaki har da tohar da yawu, ya dinga hararar ta ya fice ya bar ɗakin. Abin da Salman yayi ya ba wa Diza haushi. A zuciyarta ta ce, wato na zama abin kyama har miyau ake zubarwa a dalilin an ganni. Na gode, ba laifin ku ba ne, laifina ne. Ba shi nuna Khadija da yatsa ya ce, "Wannan munafukar macuciya karuwar, ganinta zai sa in samu waraka, sai dai ganinta yi sanadiyar zuwa na lahira." Cikin kuka Khadija ta ce, "Ba shi ne kake jifa da wannan mummunan kalaman? Ni ce karuwa?"
Idan rai ya ɓaci bai kamata hankali ya gushe ba. Ban taɓa tunanin wannan gurin zai fito daga bakinka ba. Ko da wani ne ya faɗa, kai mai kare ni ne. Amma ba komai, na gode. Ko ƙarya ne nake miki? Idan ƙarya ne ki Musa, ke ba karuwa ba ce. Ba zaman daduro kika tafi gidan iyayenki, kar ki kuskura ki je gidana ko gidan iyayena, tambadaddiya. Bai kamata ka dinga yanke hukunci da kalaman da kunnuwarka suka ji ba. Baka san dalilin da hakan ya kasance ba. Dai idan ka ci gaba da faɗa min irin wannan mugayen kalamar, wallahi zan kashe kaina. Duk da na san haramcin mutum ya kashe kansa da kansa. Ya zan yi da wannan rayuwar, rana zafi inuwa ƙuna? To idan kika kashe kanki sai me? Ai na huta tunda idanuwata za ta daina kallon macuciya mai cin amana. Tabbas idanuwanka za su daina kallona, amma zuciyarka za ta rayu da kunci da dana sani. Ke ce da yake da na sani. Antiya kaka lamarin ya ɗaure mata kai, ta kasa cewa komai. Ita ko umman Bashi takaici da bakin ciki sun hana ta cewa komai. Bashi ya ce, da ke nake yar iska, ki fitan min a nan, ba dan drip da ke jikina ba, da idan na yi kanki sai dai wata bake ba. Khadija ta kasa motsawa tana cewa, da za ka zama ajalina da na fi kowa alfahari da hakan. Bashi ya fara, wayyo na umma, wayyo umma, ban san ganin Khadija. Hajiya ta dubi Khadija ta ce, Khadija ki fita tunda ya ce baya son kallon ki. Diza ta dubi Umma ta ce, Umma ke mako rana kike yi ko? Na gode, na fita, Allah ya bashi lafiya, ta fice. Hajiya Saude ce ta tashi don ta bi bayanta. Umman bashi ta dakatar da ita ta ce, ki rabu da ita antiya kaka. Ta ce, haba Hajiya, ya kamata a je a bata haƙuri. Idan muka ƙyale ta hakan ba zai yi nuni da mu dattawan kirki ba ne, duk da ban san me yake tafiya ba. Ko Khadija na da laifi mu bata haƙuri, sarakuwar mu ce fa. Akwai mutunci a tsakaninmu da iyayenta. Iyayenta suka ji abin da muka yi ba za su ji daɗi ba. In ban bashi numfashi ta ijiye ta ce, to shikenan, ki je ki same ta. Khadija zama ta yi dirshin a ƙasa tana rusa kuka, dan wanda ya zo wucewa sai ya tsaya ya yi mata magana, amma ba wanda take ba amsa. Wasu sukan ce mata ta yi haƙuri zaki, dukkan mai rai mamaci ne, addu'a zaki yi ba kuka ba. A tunaninsu mutuwa aka mata. Salman ya tsaya a kanta yana faɗin, munafuka, an yi walƙiya mun ganki, bakar ashana na gari karya, Allah ya tona asirinki, na ga komai, saboda munafurci aka sanya habaya da hijabi, to ba isa a ci amanar ɗan uwana ba, ashe ɗan uwana zaɓen tumun dare, ashe ke kan ɗan maciji ce. Ta dube shi ta ce, Salman, ni ce karya ko? Ni ce bakar ashana na gari ko? Kai kake jifa na da waɗannan kalaman ko? Waɗanda baka da tabbacin su, akwai ranar nadama, akwai ranar da gaskiya za ta yi halinta. Wani irin ba ni da tabbaci? Tabbaci ya wuce yanayin da na ganki a cikin munafuka. Miƙewa ta yi ta ce, kai dakata, ya ishe ka fa. Ka dakata da munanan kalamanka a kaina, ko in ba haka ba. Zuwan antiya kaka ne ya hana ta faɗan abin da take son faɗa. Shi ko yana ganin antiya kaka ya bar wajen. Antiya kaka ta tsugunna dab da ita ta ce, ‘yata ki daina kuka, ki yi haƙuri da abin da ba shi yi miki. Zafin ciwo ne. Haka yake tun da ya rasa ki ya rasa natsuwarsa. Dukkan tsanani yana tare da sauƙi, ki yawaita addu'a komai zai zamo da sauƙi. Zo in raka ki ki hawa a daidaita sahu. Ba shi in ya dawo hayyacinsa da kansa zai neme ki. Tashi ta yi suka je kwalbati aka tare mata a daidaita sahu. Ta hau ta tafi gidansu. Hajiya Saude tana tafiya tana faɗin, hakan da na yi wa Khadija ai yafi. Yaushe za a bar ta, ai mun zama manyan banza. Idan rai ya ɓaci bai kamata hankali ya gushe ba. Umman Bash duk abin da ya faru a waya sai da ta zayyana wa Antiya Kaka. Antiya Kaka ta jinjina al'amarin. Amma ta dubi Umman Bash ta ce, wannan batun yana buƙatar nazari. Ina shakkar Khadija da hankalinta da tunaninta ta yi haka. Umman Bash ta ce, ni ma fa al'amarin ya kulle min kai. Amma koma menene gaskiya za ta yi halinta. Abubakar ya je gun mahaifinsa a durƙushe yake kamar mutumin kirki. Dama Abubakar mai fuska biyu ne, ba kowa ya san halayyarsa ba sai waɗanda suka yi tarayya da shi. Abubakar Musa ne a fuska, amma Fir'auna ne a zuciya. Saboda idan ka gan shi a fuska za ka iya karyata duk abubuwan da yake a ganin ido kamar salihi. Waɗanda suka faɗa tarkon Abubakar ne kaɗai za su iya faɗin mugayen halayensa.
Yana zaune a gaban abbansa, idonsa a ƙasa, abban nasa ya dube shi ya ce,
A jikin naka? Ya ce, da sauƙi Dad. Good my son, abin da ya sa na kira ka, ka san ni yanzu ba ni da ƙoshin lafiya. Yau lafiya gobe ciwo, duk da an ce cuta ba ta kawo mutuwa sai kwana ya ƙare. To a gaskiya a yanzu ina jin kwanaki na na duniya sun kusan ƙarewa. Idan kana so in mutu ina mai alfahari da kai, to ka yi aure, ni ko ban ga jikokina ba in ga aurenka. Dan ganin jikokinka abu ne mai matuƙar wahala a gare ni. Abubakar ya dubi Dad nasa ya ce, Dad, daman ina da niyyar sanar da kai cewar na samu matar aure, sai dai ta shaida min cewa sai nan da wata 4 tukun za ta amarce ni in gabatar da kaina, saboda yanzu akwai muhimman abubuwan da ke gabanta. Tana kammalawa za ta sanar da ni. Dad kuma da za ka mutu yanzu ba sai ka ɗauki jikokinka a hannunka. Murmushi ya ce, ba kai ba ne malikul mauti da za ka ce ba zan mutu yanzu ba.
Ko saƙon sai Allah ya so zan yi tukun zan yi. Na ji daɗin ƙudurinka na yin aure. Fata na Allah ya bani tsawon rai na ganin aurenka. Jibin Allah ya yarda zan tafi inda ya dubo lafiyata. In na dawowa sai ka kawo min sarkuwar tawa in ganta in sa mata albarka. Insha Allah zan kawo maka ita da Allah ya ƙara ɗaukaka. Zan fita amma gobe zan zo mu yi sallama. To Allah ya kai mu goben sai ka zo. Amma fa jibin ma fa sai kai za ka kai ni airport. Ba damuwa my dad, ai ko inda ya kace in raka ka za ni balle airport. Murmushi ya ce a baki ne yanzu da na ce tare za mu tafi da ka kawo min uzuri. Ka dai faɗawa waɗanda ba su san halinka ba. Kana iya tafiya sai goben in ka zo ina buƙatar rest. To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane lokaci.